بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Rabi'u Thani, 1445 Hijiriya. Ya zama sha ai takwas kenan ko ga watan 11, 2023, a anguwar Tudun Wada Yamma a cikin garin Gombe, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris, Allah ya masa rahama, Allah ya ji kan iyayenmu mata da maza da suka gabata, Allah ya taimaki jagoranmu na ƙasa a Sheikh Muhammadu Thani Yahaya Jingir, masu taimaka masa adimin da agaji, shugaban majalisar malamai ta jihar Gombe a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid da sauran shugabanni. Kuma ina addu'a ga waɗanda suka yi ta'asisin wannan masallaci, Alhaji Abubakar Kawundo da marigayi Alhaji Manga, Allah ya gafarta musu suma, Allah ya sa sun huta, Allah ya ɗaya ba zuri'arsu. Sauran bayan Allah da suke masallacin nan hidima dare da rana, Allah ka musu kyakkyawan sakayya da alkhairi. Muna nan a cikin wannan littafin Tahdhibu Targhibi wa Tarhib. Mun tsaya akan hadisi na 388, shafi na 217 kenan. Za mu ci gaba hadisi na 389. Malam ya ce wa an Umar Ibn al-Khattab radiyallahu anhu qala حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتاني الليلة آت من ربي وأنا بالعقيق أن أصلي في هذا الوادي المبارك. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ban labari. Manzon Allah ɗin ya ce masa atani allailata atin min rabbi, mai zuwa ya zo mun da daddare daga wurin Ubangijina, ma'ana kenan cikin mafarki ko kuma a mala'ika Jibrilu. Da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya same shi a Al'aƙiƙ. Al'aƙiƙ ɗin sunan wani wuri ne, wani kwari ne. Idan ka bar Madina kafin ka je Uhud, a wannan kwari ɗin yake, ana ce masa Wadul Aqiq. To lokacin Annabi yana wajen sai ce an usalli fi hadha alwadi mubarak, kai sallah a wannan kwarin mai albarka. Ma'ana ba yana nuna jama'a in mutum ya je shi a Madina ziyara ya je Wadul Aqiq ya yi sallah ba ne. An gane abin da ake nufi? Ma'ana manzon Allah wajen ɗaukan harami ne sai aka nuna masa to yayi sallah a wurin. An bayyanta, ba wai ana nufin niƙan gari ne na musamman dan aje a yi ibada a wurin ba. Ina fatan an fahimta. Mu gane sosai, idan mutum ya je Makka ko Madina, akwai wurare da a shari'ance za ka je ka ziyarce su, akwai kuma wurare da don ka ƙara ilimi ne kawai, amma ba don a shari'a ba. An gane? Wani wajen kawai ka samu ƙarin ilimi ne, ka je ka gan shi ka karanta a tarihi ko ƙur'ani ya nasanta abin ko sunnan manzon Allah ko a cikin tarihi, ka duba sai ka je ka gani, ka ga akwai ilimi, amma dai baka da wani lada na musamman na ziyara. Amma wurare kuma su kuma akwai waɗanda shari'a ta ce akwai ladan an je an ziyarta. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya ruwaito, hadisi na 24 a juz'i na 1. Bukhari kuma ya ruwaito shi hadisi na 1543. Kenan wannan hadisi yana ƙara nuna mana falala na Madina. In har kwari ma manzon Allah an ce masa je yi sallah a wajen saboda muhimmancin wannan kwari, kaga daraja ne Allah ya ba wannan gari. At-tarhibu min ikafati ahli al-madinati wa iradatihim bisu. Wannan za a yi kwadaitarwa akan tsoratar da mutanen Madina da kuma nufantansu da mummunan abu. Gane, kada mutum ya kuskure tsoratar da mutanen Madina.
Kullum Madina so ake in ka shiga ka ji nitsuwa, ka ji daɗi, ka ji kwanciyar hankali, ba hayaniya, ba tashin hankali, ba kaza. Mana sautin kama ka mai da hankali don kana garin da manzon Allah ke kwance. Isa za ka ga wani sayin board sai a rubuta maka: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabiyyi. Ya ku masu imani, kada ku daga sautin ku sama da na annabi. Mana yanzu a ce annabi na kwance a gari, kai ka je ka yi hayaniya, hayaniyan me za ka yi? To kada mutum ya tsoratar da mutanen Madina ko ya nufe su da mummunan abu ko sharri. Mana wasu suka ce bid'a, wasu suka ce shirka, wasu suka ce tsoritarwa, wasu suka ce firgitarwa, wasu suka ce duk da wani tashin hankali in mutum yayi niyya. An Sa'ad radiyallahu anhu qala: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لا يكيد أهل المدينة أحد إلا انماع كما ينماع الملح في الماء. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: la yakidu ahlal madinati ahadun, babu wani wanda zai shirya da sisa da makirci da munafurci da tuggu wa mutanen Madina, ahadun, kowaye shi, illan ma'a, face ya zagwanye ya narke, kama yanma'ul milhu fil ma'i, kamar yadda in ka sa gishiri a ruwa ke zagwanyewa ya narke. In ka ɗago gishiri ka sa a ruwa sai ka gan shi can an jima da sai dai in ka taɓa ne har can ka zai gaya ma, amma gishirin ya koma ruwa. To haka mutum zai narke. Wasu malamai sun ta cewa ma an yi magana ne akan waɗanda suka yi shugabanci. Idan mutum a shugabancinsa ya ƙuntata mutanen Madina, ya shiga uku. Ma'ana dai kawai yanzu ko mulki ko ɗaiɗaiku ko waye, mutum kenan ya mai da hankali kada ya je ya yi barna a garin Madina. Amma Makka ita kuma nassan ne daga Alkur'ani: waman yurdi fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Duk wanda ya nufi Makka da zalunci da ta'addanci, Allah ya ce sai na ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi. Wannan hadisi Bukhari ya rawaito, hadisi na 1872, Muslim hadisi na 1387. An Ubadata ibn Samit radiyallahu an عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: اللهم من ظلم أهل المدينة وأخافهم فأخفه، وعليه نعلة الله والملائكة والناس أجمعين، ولا يقبل منه صرف ولا عدل. Ubadatu ibn Samit, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: Allahumma man zalama ahlal Madina, ya Allah, duk wanda ya zalunci mutanen Madina. Kun ga zalunci kowane iri kenan ko? Cuta ne, canjin kuɗi ne, munafurci, tsiyateku, duk abin da mutum ya yi na cuta a garin Madina. Wa akhafahum, ya ba su tsoro, kowane irin tsoro, fa akhifhu, Allah shi ma ka tsorita shi. Wannan manzon Allah ne ke yin wannan addu'a. Bayan ka tsorata shi, wa alaihi la'natullahi, kuma Allah ka tabbatar da tsinuwarka a kansa, wal mala'ikati, tsinuwan mala'ikunka ma ya tabbata a kansa, wannasi ajma'ina, duk mutanen duniya mumine su la'ance su, duk wanda ya tsorata mutanen Madina ko ya nufi Madina da mummunan abu. Sannan ya Allah, wala yuqbalu minhu sarfun, ya Allah kada a karɓi aikinsa na farilla, wala adalun ko na nafila. An gane ko? Idan mutum ya zama da wannan ɗabi'a, ya razana mutanen Madina ko ya zalunce su, manzon Allah ya masa waɗannan addu'o'i masu zafin gaske, cewa shi ma Allah ya razanar da shi, sannan Allah ya la'ance shi, mala'iku ma su la'ance shi, sannan sauran jama'a ma su la'ance shi. An masa abu huɗu kenan. Sannan kuma duk aikin da ya na farilla kada Allah ya karɓa, duk aikin da ya na nafila kada Allah ya karɓa. To jama'a, fi sabilillahi, Idan kana bibiyan social media, za ka dinga ganin abubuwan al'ajabi daban takaici da abun mamaki. Sai ga sun zo suna tona wa juna asiri. Ina wance da wance ku ne aka kama ku, ko kuma ba mu san kuna yin maɗigo ba ne a Makka, kun je a Madina kun yi. Wannan da kansu suke faɗa. Wani ma mai liwaɗi, wallahi tallahi, wani sai ya biya wani saboda bokansa ya ce mar kada ya kuskura ya yi liwaɗin nan sai in ya je Makka, kada ya yi liwaɗin nan sai in ya je Madina. Amma kun ji abin da Manzon Allah yake faɗa: duk wanda ya nufi Madina da zalunci. Kenan jama'a, yanzu idan mutum ya je ya yi sata a shago, ba zalunci ba? Kana jin ya kai wanda ya yi luwaɗi ne? Wanda ya ga wani a Madina ya tsorita shi, ya kai wanda ya yi luwaɗi ne? To shi ma aka ce Allah ka bashi tsoro, Allah ka tsine mar, mala'iku su tsine mar, mu ma mun ce Allah ya tsine mar. Sannan in yayi aiki, duk aikin da Allah baya so, na sadaka, na kyauta, na azumi, na hajji, na zakka, duk Allah baya so. To jama'a, kana jin can kadai ne? A idan yanzu tsautsayi ya sa, jama'a, masifa ta same mu fa. Wallahi tallahi masifa ta same mu. Iyaye, ku koma ku sake dubi, ku koma 'ya'yanku da suke makarantun sakandare, suke hadda ma makarantun firamare da kowace irin makaranta. Allah ya ɗora muku ku koma ku je ku sake yin nazari. In kuna yi, ku ƙara nazari akan wanda kuke yi. Me yasa na gaya mana wannan? Kuna gani yanzu a garin nan aka kama masu auren jinsi, yara maza, wanda duk ana tunanin ba wanda ya kai shekara 30 a cikinsu, amma namiji ne ya auri namiji. Wallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa, in Allah ya fishi da abun da suka yi, daga liman da na'ibi da mamu da kowa, wallahi ba wanda ya sai share. Idan gwamnati ta bar wannan abun bata ɗau mataki mai ƙarfi ba, iyaye suka bar wannan abun ya ci gaba da tafiya, mutane suka bari aka yi shiru, wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo, wallahi ba su masu kaɗai za ta shafa ba, sai ta shafi kowa. Wallahi masu mukamin sai sun kasa zama, iyaye sai sun rasa inda za su shiga, masu arziki sai sun rasa inda za su kansu, masu wa'azi sai makogoronsu ya fashe. Don haka masifa ce ta tunkaro mutane. Lokacin Obasanjo an kawo auren jinsi a Najeriya. Obasanjo ba musulmi ba ne, ya yi ƙwallo da ya yi fatali da shi, ya ce banda a Najeriya. A zamanin Jonathan an sake dawo da shi, ya yi fatali da shi, ya ce banda a nan. Suka sake kawo mana batun robot, aka ce ya saba da ƙa'idar mu, aka yi fatali da shi. Wa'annan ina maka magana shugabanni ne duk wa'anda ba musulmi ba. Kana jin ba su yi abin kirki ba a nan? Daidai ne yara ƙanana yanzu a rediyo na ji, sai gashi wani ya kawo alajina. Ina ji a makarantar sakandare fa, yara 'yan sakandare, ko ta samu wani ɗan ajin ta ce ina son ka, ya ce ina son ki, ba ni sadaki, ya irga kuɗi ya bata a jihar Jigawa. Shikenan aka ɗau wasu yi aure. Baban shi ma ji yayi, mamar ita ma ji ta yi, kowa ji yayi. Amma ka san abin da ya ban takaici? Su gidan rediyon da ke su ma ba sa tsoron Allah, ya suka ce wasu sun yi hira da wani malami limamin fada, wani fada a jihar Jigawa, ya ce wannan auren yayi. Ku yan gidan rediyo, in ku ba ku tsoron Allah, me yasa ba za ku yi hira da malamin da zai faɗi gaskiya ba? Wannan auren yayi? In wannan auren yayi, da kowa yanzu haka yana da mata. Kawai yanzu yarka ta tafi makaranta, he ta bugo mawa ta ce yanzu na gidan mijina, kai sai ka yadda, sai hankalinka ya kwanta, sai ka ci gaba da zama a shago, sai ka ci gaba da noma. To yau ma still an kawo malamin da yaran suka zo suka tambaye shi yana makaranta, suka ce ga sunan wane da wance da wance da duk sun yi aure, kuma wani warwaro suka bayar, ya aure ta, ta aure shi, amma su nasu sai dan saba da wannan. Wani dan ajin nasu ta ce wa kai ne waliyina, shi kuma ya kira wani ya ce kai ne wakilina, suka daura auren. Ka gaya mun, yanzu ana batun gidan gala, ana ga da sauƙi, to abin da ya fi gala kuma ya fito. Wanda bai fi gala masifa ba?
Matashi, kana ɓata rayuwarka a iska fa, kana ɓata wa kanka lokaci a banza. Wallahi wani tun yana ciki ya mutu, wani kuma yau shekaransa 100 yana duniya. Wani babansa ya mutu tun yana cikin mamansa, amma yanzu ya girma har ya zama wani abu a duniya. Wani baban na raye, shi ya mutu. Da haka babu shekaran da ba a mutuwa. Ana mutuwa a ciki, mutum yana faɗo duniya ya yi kuka ya mutu, mutum ana ranan sunansa ya mutu, wani yana ta har ya kusa ya gundiri iyalansa, ana ga ya ja shekaru ya ta jinya, asibiti ma sun ce wannan a zo a kwantar da shi a gida kawai, kuma sai ya shekara 10 bai mutu ba. Idan shekaru ne suke ruɗanka, to ka mai da hankali. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana, ya ce ka dibanci shababaka qabla haramik. Wallahi tallahi ka ribanci samartaka kafin tsufa ya kama ka. Wayannan masifu da suke ta faruwa, a ce yara amma suna cewa ai wane da wane da wane ne ke ba su kuɗi, wane da wanen nan ya kamata gwamnati ta ba su. Fi sabilillahi, yanzu ana ta gwaje-gwaje, ana ta wane na da cuta a cikinsu, wane na da cuta, wane na da cuta. To kuma yanzu abin mamaki ya suna cewa ai anguwa kaza ma akwai wane, ai a wuri kaza ma akwai wane, a wuri kaza ma akwai wane. To wataƙila anguwan kuwa baka sani ba akwai. Shine dalilin nace kowa ya koma gidansa ya duba. Duk wani wanda kaga yana aboki da ɗanka, baya makaranta, baya na islamiyya, baya agaji, baya abun nan, in ya zo ka ce me ya kawo ka gidan nan, ka titsiye shi ma bayani, ai gidanka ya zo ba kai ka je gidansu ba, ka raba su. Wallahi Allah ya saka wani bawan Allah da alkhairi, Alhaji Musa mai gwanjo. Yana da wani ɗansa da ya tare shi ya ce duk duniya shi bayi da aboki, ba wanda yake zuwa wurin shi. In kaga wanda ya je wurinsa, duk duniya ni kaɗai ya danje wajen shi, ni kaɗai ne nake zuwa wurin shi. In ko ba wajena zai je sai ya je ko ba. Allah ya ji kansa ma, amma ya rasu. Idan ko ka bari ƴaƴanka suna ta yawo ko ina, to wata ran aka kamo, babu mamaki ba ne sai ka gana ka a ciki. Allah ya sauwake. Ƴan uwa musulmi, wallahi gwamnati dole ta tashi ta yi, mu ma dole mu tashi mu yi. Idan fa aka samu mutum na yin liwaɗi a musulunci, hukuncin babban hukunci ne. Idan aka samu mutum yana liwaɗi, kashe shi ake. Abdullahi dan Abbas ya ce hukuncin da ake marma, sai a dubi gibenin da ya fi kowanne tsayi a garin, a ɗaure shi, a jeho shi, kuma a sa mutane daga sama su ta wurgo masa duwatsu sai ya mutu. Ya ce domin da Allah zai halakar da masu luwaɗi, wa ja'alna aliyaha safilaha, sama Allah ya da su ya ɗaya musu barin wuta. Ya ce ta hukuncin da za a musu kenan. A ta'tuna dhukrana min al'alamin, mutum ya rasa wanda zai je wa sai namiji, sai namiji, me yake nema? To wayannan ba wanda suka fito aka gani ne. To dan haka kowa ya je kayi aiki, kayi addu'a, kayi aiki, kayi addu'a. Kai kuma matashi, wallahi tallahi in baka koma ka tuba ba, ka mutu kana yin wannan abun, kai da rahmar Allah, to sai Allah ya so. Da haka mutum yake yi kansa, wanda yake lokacin tuba na nan, ya je ya tashi ya yi kuka, ya ce ya Allah, na maka laifi, na ɓata ma, ya Allah, ni bawanka ne, na tuba, na daina har abada. Fa inna Allah ghafurur rahim. Wata masifa sai yanzu ana kama waɗanda suke zuwa dabbobi. Wallahi tallahi ba dabba, wanda dabba manzo Allah ya ce idan mutum aka kama shi ya je yana saduwa da akuya, wallahi akwai wanda aka kama shi wa agwagwa, dan iska matsiyaci, wani jaki, wani kaza, wani kaza. Abinda manzon Allah ya ce faqtulul fa'ila wal maf'ula bi, da wanda yayi da wanda aka yi da shi duk kashe su za a yi. Idan aka samu wani da akuya ko, to a kashe shi, a kashe akuya. Aka ce me laifin akuya? Ce li Allah yuqal hadhihi hadhihi, katta na wucewa anguwa ana cewa wannan ne fa wani ya bata ta. Ya aka ce na biyu kuma kada ta je ta aiko wa mutane damuwa. Idan ta aiko wani abun da zai yi nisan kwana, shi ba mutum ba, ba akuya ba, mene, bai zama mutane damuwa ba.
Sai malamai aka ce, to shin kashe ta za a yi ko a yanka? Aka ce tunda ita dabba ce laifi ne a yanka ta. Ya za a ci naman? Kaulani. Ka duba wani masifa, dan bala'i ya janyo akuya masifa, an yanka ta, shirin yanka bai taso ba. Amma dan adam ne yake wannan. Me za ka samu a nan? Ka ƙi sana'a, ka ƙi yin abin da ya kamata, ka ƙi yin karatu, kana son babbar waya, manyan kaya, hawa haiju, haiju tana neman miliyan 1, ga jaraba. Ta za ka yi? Duk wanda ka ga ya abun nan, kowa ya tashi ya nema, Allah zai ba shi gwargwadon abin da Allah ya kaddara mar. Kuma dama aure ba sai na yi kuɗi ba ne. Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Duk wanda ya samu ba'a, idan kasa dusa kake yi ka samu ba'a, in kuskus kake ka samu ba'a, a caɓa kake, nafe kake, duk wani ka kama gona ka kama yi, ka samu ba'a. Idan mutum ya samu ba'a sai ya aure. Amma dama an ce ma kowa sai ya yi kuɗi ne? Ba ce kowa zai kuɗi ba. Amma waye ne kaji ya ce shi yau watansa guda ya rasa loma ɗaya da zai sa a bakinsa? Wani gida ne duk kuncin da aka shiga a Najeriya nan, wani gida ne mata da miji suka yi wata guda ba ɗora abinci ba? An sha wuya kan kuma ana sha. Amma dai ba wanda wai saboda mata ne an kasa ɗora abinci, kawai jarrabawa ce. Wani da shi da matar bai ɗora ba, wani shi kaɗai kuma ya rasa na garau-garau ɗin 150. Ko haka bai faru ba? Haka mata sun fito wa kansu masifar da sai dai ka karanta da a tarihi ba a jinta ma. Mace ta zo wa mace suna da alamomi a kunne, a hannu, a kaza, a kaza, a kaza, a kaza. Wa'annan duk masifu ne. To muna kira da babbar murya kowa ya je ya tare wannan. Kun ga kamar shekara 4 ko 5 ya faru haka a wata makaranta na yara a Bauchi, yara ƙanana, aka samu yara sama da 70 sun yi aure, sai da aka kulle makarantar. To idan mai barna na barna, idan kai ka zauna to zai ma barnar da yawa. Amma kaga matashi, ya kamata kana haddan Qur'ani, ya kamata kana cikin ladanin anguwanku, ya kamata kullum kana sahun gaba, ya kamata ana ganin ka a wajen ta'alimi, ya kamata wurin wa'azi kana nan, ya kamata kana ba wa addininka gudunmawa, ya kamata kana taimakon iyayenka, ya kamata kana ƙoƙarin ya zan gina fe in samu fegi da zan yi, ya kamata wace irin sana'a zan yi, ya karatu nake, ya nake tambayan malamai, in an zo dattawan anguwanmu suna cewa Allah ya mun albarka ko suna cewa Allah wadare da ni. In ka kuskura dattawan anguwanku suna cewa Allah wadare da kai, to Allah wadare da kai din ne. Wallahi ko mutuwa kai, kaga wajen da ake zama makokin nan, Allah ya san ka, shi ɗauren ka, sai ya turo mala'iku ya ce ku je ku ji me ake faɗa. Wallahi tallahi ko ba a faɗa ba sai wani ya ce ai ɗan luwaɗi ne. Kuma wallahi shi mala'iku za su rubuta su ce ya Allah an ce ɗan luwaɗi ne. Kuma kana tashi a filin alkiyama za a buga masu tam kai ɗan luwaɗi ne. Sai ka gaya mun ɗan luwaɗi kuma sai aljanna santa ko? To idan ku aka zo makwajen wannan malam alaran ma kenan, ai mai taimakon addini, ai dan kwamitin matasa kenan, ai wannan in ya sa neman taimako a gaba sai da aka ba shugaban neman taimako, kaza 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 kaza. Sai mala'iku su koma sai ya Allah ga abin da sai aka ce wajabat. Inda ai manzon Allah ne na zaune aka wuce da gawa, ce kai Allahu akbar, kai an yi rashi, an ga gurbi. Manzon Allah ya ce wajabat. Ba a jima ba sai ga wata gawar, wallahi an huta ma azzalimi kaza kaza. Annabi ya ce wajabat. Aka ce ya rasulullah menene wajabat biyu? Ya ce wancan ba yabonsa kuka yi ba, wajabat lahul janna, shike nan da tar aljanna. Wannan ba kushe kuka yi ba, wajabat lahun nar. Yanzu tun daga kabari ya kama cin wuta kenan. Wani ɗan luwaɗi ne in ka yabe shi a gaban babansa ma ƙarya kake yi. Wallahi ko mutuwa ya ka yabe shi a gaban wajen makon makokinsa, Allah ya san ƙarya kake, kai ma ka san ƙarya kake yi. To ƙarya za ta karɓu ne? Ya ku matasa, kar ku kuskura a ruɗe ku. Yanzu aka kawo wani washi kuma mai taɓare shi ma dinga shiga gidan mutane yana jibga, ko tsafi ne ko menene. Yanzu aka kawo ripotan alajina, An ce cikin waɗanda ya daddaka ma har guda ɗaya ta rasu. In shekaran jiya je ya raga-raga da wata, kawai sai ya shigo, ba waɗanda yake duka sai mata a anguwar Nasarawo. Haka aka kawo report ɗin yau a Lajina, sai da taɓaryar ta kari, kuma ya fi dukan tsofi mata. To kaga wannan abun shi ma akwai wani abu. Waɗannan duk fitinu ne. Sannan matasa, matashi yana kan abu guda biyu ne: ƙarfin tunani, ma'ana ƙarfin tunanin nan shine zai bashi ƙarfin ilimi, shine zai bashi ƙarfin yin sana'a, ƙarfin tattalin arziki. Abu na biyu kuma ƙarfi na jiki. Wallahi shine amfanin matashi. Matashi an sa duk wuraren sana'a ka samu matasa, karatu matasa. Yanzu fi sabilillahi, karatun da za a bayar matashi ya riƙe, kana jin dattijo zai riƙe haka ne? Akwai sana'ar da wallahi yanzu dattijo zai samu mutum ya ce ka koya min ɗinki ne. Za a siyo sabuwar trailer, a samu tsoho tukub da gare ka tafiya, a ce ga trailer kama hanyar Lagos ne. Sai waye? Sai matashi. To matashi ya ɓata rayuwarsa ta ɓangare nawa? Biyu. Ɓangare ɗaya shine shaye-shaye, duk abun mayen duniya sun shanye shi. Daga mutum shi kaɗai yana tangaɗi, yana kauce-kauce, yana ya buɗa can, ya yi can, ya faɗa can, ya sha maye kaf. A wajen Allah da kai da wanda ya sha giya duk ɗaya. Idan da ana shari'ar Allah, wallahi duk wanda aka kama shi ya sha giya, ya sha totolin, ya sha mai malafa, ya sha marijuana, ya sha farin malam, ya sha waye, ya sha waye, ya sha waye, sai an masa bulala 80 daidai da wanda ya kwashi burkutu. To bari in gaya maka, ina baka sha bulala 80 a duniya ba, za ka sha bulala 80 a hannun mala'ika. Amma in kana so kar ka sha wannan bulalin, ka sa tsakaninka da wiwi, ka sa tsakaninka da sholi, ka sa get tsakaninka da duk wani kayan maye, ka ce ya Allah na tuba. Idan ka sha sholi ko ka sha wiwi ta maka karo, sai ka yi kwana 40 kana sallah, Allah ba ruwan shi da sallarka, kuma ba a ce karama ba. Kuma in ka mutu a wannan kwana 40, ka gama yawo. Me shaye-shayen ya janyo maka? Shaye-shayen ne zai sa ka yi siyasa? Sai dai ka zama ɗan bangan siyasa. Waye ne zai sai sabuwar mota ya ɗauko ka kana shaye-shaye ya ce ga tuƙi? Waye zai buɗe shagon provision kana shaye-shaye ya ce kirke mun nan? Wace makaranta za a je a zana jarrabawa kana shaye-shaye ka ci? Za ka je training ɗin soja kana shaye-shaye ba a koro ka ba? Ko za ka shiga ɗan sanda kana shaye-shaye? Ko za ka zo ka shiga aikin agaji? Duk aikin duniyan nan wallahi ko saran ice ka je baka iyawa saboda kana shaye-shaye. Rayuwarka ta zama a iska. Wace mace ce za ka yi sallama a ƙofar gidanku, "Ni ne baba na zo na aure ki," ta yadda da kai? Babu wannan. Wallahi son ku muke gaya muku gaskiya. Idan Allah ya taimake ku kuka ji wannan kuka gyara, madalla, fatan mu a gyara. Idan kuka ki gyarawa, aiki ya same ku. Malam mai Iziya ya ce duk ɗan adam kar a gan shi sai a wajen ɗaya biyu, imma dirhamun li aishihi, wajen neman kuɗi ko wajen aikin addini. Kar ka yadda a ganka a sabanin wannan, na wajen neman kuɗi, wajen aikin addini. Ina za ka je gona? Ba neman halak ba ne? Ina za ka je? Ga wajen faci na. Ina za ka je? Makaranta. Ina za ka je? Walda. Ina za ka je? Ina da shagon siminti, ina da shagon abincin kaji, ina da gidan biredi, ina da wa, ina da wa, ina da wa. Kowa ba neman abinci ba kenan. Ina za ka je? Zan je ta'alim, zan je mitin na kwamitin wa'azin matasa, na kaza, na kaza, na kaza, zan kai abokaina ziyara. Ka je kawai ku zauna da yan uwanka mutanen kirki, ku tattauna, ku yi raha. Wannan ma lada ne. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yakan zauna cikin sahabbai a ta kawo hira, a ta kwashewa da dariya. Manzon Allah wa huwa yatabassam, sai manzon Allah ya kama murmushi. Amma banda majalisu na shegantaka. Ya ku matasa, daidai ne mutum ya je ya sayi waya, ya cire kuɗi ya sayi waya, ya kai kuma ka zare masa adda? Fi sabilillahi, malam matashi, don Allah, tsakaninka da Allah, a kaddara babanka ne ya sayi wayan, ya biyo wani lungu, sai wani ya zare adda ya sare shi a hannu. Don Allah ka kwatanta mun duk wanda ka taba, ko baban wani, ko kanin wani, ko dan wani, Ko jikan wani, ko mijin wata, ko ba haka ba ne jama'a? Za ka yadda a yi wa naka? Wani ya zo ya ce, "Ya Rasulullah, izin li fi zina, ina so ka mun izini in kama zina." Manzo Allah ya dafa ƙirjinsa ya ce, "Zauna, kana so a yi da uwarka?" "Ina Rasulullah, banda uwata." "Kanwar ka fa?" "A'a." "Yayar ka fa? Kanwar mamar ka fa?" A'a. Yace, "To duk waɗanda za ka yi da su ɗayan waɗannan ne." Manzo Allah sai ya masa addu'a, tun daga ranar bai sake tunanin da ya kama da wannan ba ma. To ka tina, ka zo ka tare mutane, an shafa garin za ka sari wani, garin karɓan waya sai ka kashe shi, ko ba shayi ba? Yanzu shi da ya nema Allah ya bashi, kai ba za ka yi nema Allah ya baka ba? Daidai ne mutum ya dinga tare mutane yana sara, 'yan anguwanku, 'yan garinku, babanka musulmi, babanka mai neman na kansa, babanka mai ƙoƙarin addini, babanka kullum a masallaci, in an kira sunan babanka sai an ce madalla da shi, kai kuma ka je kana sara. Ka ci amanan musulunci, ka ci amanan mahaifinka. Wallahi ka ci amanan musulunci, ka ci amanan mahaifinka. Daidai ne wannan? Yanzu idan wani abu da zai faru a anguwan nan misali, da Allah ba sai mu ce tun masu furfura ku shiga gida, mu ku bar mu koran mu ko su koma ba? To amma yau kai ne zaka zo ka tada hankalin anguwanku, ko kuma a haɗa mitin da kai ku gayyato na wata anguwa ku zo ku yi anguwanmu, mu kuma mu je mu yi a naku. Habba jama'a, Allah yana gani fa, Allah yana gani fa. Babban abun tsoron ranar da za a koma zuwa ga Allah fa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ran da mala'ikan mutuwa ya dira a gaban mutum, uzuri ya kare, uzuri ya kare. Roƙo zai yi a bashi? Kuka zai yi a tausaya masa? Zai ce na tuba ne a ce abin nan? Walaysat at-tawbatu lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walal ladina yamutuna wa hum kuffar. Allah ya ce wallahi tuba ba za ta yi amfani ba ga waɗanda sai da mutuwa ta zo musu. Don Allah, wannan nasiha ce ta so, nasiha ce ta ƙauna, nasiha ce ta fata, nasiha ce ta alkhairi, nasiha ce ta gargaɗi, nasiha ce ta bishara ga duk wanda a zuciyarsa akwai ƙaiƙayi na kawo ɓarna a cikin al'umma. Idan ka kashe mutum guda ɗaya, bari ka ji laifi uku. Laifi na farko, Allah ya ce faka annama qatalan nasa jami'a, kaman ka kashe duniyan nan ne duka. Mutum ya shiga ukunsa. Ka kashe mutum ɗaya, faka annama qatalan nasa jami'a, kaman ka kashe duniya duka. Ɗaya kenan ko? Ka san laifi na biyu? Idan ka kashe mutum, man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban madha. Idan mutum ya je tare sari adda caka mutum ya kashe mumini da ganga, to shi yayi shahada da yardar Allah sai aljanna. Kai kuma sakamako na ɗaya wutar jahannama, na biyu Allah ya yi fushi da kai, na uku Allah ya tsine ma, na huɗu kana da azaba mai girma. Na uku, idan ka kuskura kana kashe mutane, ana zuwa filin alkiyama za a ga agoshinka, duk wanda yake filin alkiyama sai ya karanta cewa ayisun min rahmatillah, wannan ya ɗebe tsammani duk rahmat da Allah zai ba za ta shafi wannan ba. Saboda me? Ka kashe wani. Ribar me ka samu? Ka kashe wani, ka gudu kana ɓuya, ka kasa kwanciyar hankali, tsakaninka da Allah ba kyau. Wa zai kashe wani ya koma Allah ya taimake shi? To mutum ya kiyaye wannan. Allah Ubangiji ka tsare mu, Allah ka tsare zuri'ar mu, Allah ka tsare al'ummar mu, Allah ka shirya da matasan mu, Allah ka ɗora su akan daidai. Duk wanda yake da abin da zai musu na nasiha ya musu. Shekaru babban abu ne.
Duk wanda ya rena shekaru to bai san me yake ba. Duk wanda ya rena ya girmama babban mutum sama da shekarunsa, Allah na farin ciki da shi kuma zai bashi wanda zai girmama shi lokacin da ya tsufa. Manzon Allah yana girmama shekaru iyaka. Ko kun zo za ku yi magana, in akwai babba a cikin ku sai ya ce kabbir kabbir, babba ya fara magana. Shekaru babban abu ne. Idan kuka ɗauki dattawan anguwanku banzaye ne, su ba kowa ba ne, za su muku magana ku musu rashin kunya. Billahi alladhi la ilaha illa abunda kuka musu, abunda za a muku a baya, wannan kunnin kenan jakin na zuwa a baya. Babu wanda yake so kuma alakanta shi. To in dattijo yayi tsawa, in akwai muna da tarbiyya, idan za mu bi nan komin yawan mu dattijo ɗaya ce ku tsaya a nan ku yi nan. To in muna da tarbiyya, mu musulmai ne, mun yadda mu musulmai ne, mun yadda da alkur'ani, mun yadda da sunnan manzon Allah, tsayawa za mu duk mu koma. In ku ba mu da tarbiyya, ba mu san me muke ba, to za mu iya hankaɗe shi ma mu wuce. To mu koma tarbiyya. Ka sani cewa makwabcinku zai iya ma faɗa, zai iya ma hukunci. Abokin babanka, baba sunan shi, in ya mare ka ka tsere a guje, kar ka yadda ku sake haɗuwa. Sai dai in kun koma ka ce baba ya dake ni masa laifi, ka bashi haƙuri, ka kaddara masa ka, wallahi sai tarbiyya ta da. Idan ba mu koma wannan abun ba, idan ba mu koma wannan abun ba, dattawa suka zama banza, to dattawan tafiya suke. Kuma yanzu dattawan in sun tafi ba a maimaita yawancin shekarunsu. In sun tafi yawanci ba. Kuma wallahi tallahi dattijo ɗaya a cikin dangi ma, ba wai ango a dangi kaf, dattijo ɗayan aka rasa shi gurbinsa ya fi kusan wasu mutum 100. Dan akwai a dangin za a samu masu gardama, amma in yayi magana komin rigimar mutum sai ya saurara. Ran da aka rasa shi ba za ka gane dattijon nan dattijo ba ne sai ran da aka rasa shi. Wallahi tallahi in matasa suka koma jin maganan mutum huɗu, suna sauraron maganan iyayensu, maganan malamai, maganan dattawa, maganan sarakuna, al'umma ta gyaru. Amma duk ran da ya zama iyayensu ba komi ba ne, malamai ba komi ba ne, dattawa ba komi ba ne, sarakuna ba komi ba ne, wannan al'umman sunan ta watsatsiya. Mu koma mu yi ta addu'a mu gyara. Allah Ubangiji ka gyara mana Najeriya. Sai a yi haƙuri, wani dalili ne yasa na shigo da wa'annan abubuwa. Qala al-Haythami fi Majma'i az-Zawaid, hadisi na 3006, wato juz'i na 3. Rawahu at-Tabarani fil Awsat wal Kabir wa rijaluhu rijalus sahih. Mun gama da wannan bayani akan abin da ya shafi falalan Madina kenan. Sai kuma sabon babi ko kuma kitabi, shine Kitabul Jihad. Mana wannan littafi zai mana magana akan jihadi jama'a. To yanzu duk maganganun da muke magana, kana ji in za a je jihadi za a ɗauki dan ƙwaya ne? Me zai je yi? Wallahi ƙwaya ko ba abin da yake dama al'umma kamanta. Shi yasa bature tsiyarsa ta kai inda ta kai. Akwai wani level ɗin da mutum zai kai a shan ƙwaya, in yayi wasa ko ya dawo da wuya muryarsa ta dawo irin ta da. Full ɗin hankalinsa ma da wuya ya sake da irin na saboda tamar illa. Za a zaɓe shi kansila? In ana naɗin sarauta ya isa ya zo? In ana limanci zai zo yi? Zai yi ladanci? Za a ba shi aure? Za ka yi kaza? Ba ya samu matsala a rayuwar shi ba? To yi wasa a lahira ma in ba tuba sosai ba ya samu matsala. Jihadi ba kamar yadda mutane suke ɗauka ba ne. Jihadi jama'a yana da sharuɗa ba. Matasa ku gane, bore babu shi a musulunci. Babu zanga-zanga in dai a musulunci ne babu ita. Mafi rinjaye kai kusan duka zanga-zanga barnata ya fi gyaranta. Isa musulunci bai taɓa yadda da zanga-zanga ba. Idan aka samu rigima kuka tada zanga-zanga sai kuka yi mutum wai aka yage tuta aka kona, shi kuma ya harbe ka da bindiga. Tutan nawa ake sai da yadin gaba ɗaya? Sai aka yi mutum mutuminsa ko abinan banansa aka kona, sai aka jefa ma tiya gas. Me amfanin wannan? Babu zanga-zanga inda a musulunci ne. Duk wanda ya kira ka ya ce a zo a yi zanga-zanga da sunan addini, to in dai addinin musulunci ne to ba musulunci ba kam. In dai sunan wannan musulunci ne ba musulunci ba ne.
Mun gane? Duk rintsi karka kuskura a same ka a zanga-zanga, kana ciki ko kana cikin membobi ko kuka shirya ta. Barna ce, barna ce, barna ce zanga-zanga. Wasu za su fake su ce maka jihadi. Waye isa ya ce ba jihadi, jama'a? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna cewa duk wanda bai yi jihadi ba, bai kwadaitar da kansa da yin jihadi ba, mata maitatan jahiliya. Yace kuma idan za a je jihadi kada a gudu, wa alamu annal jannata tahta zilalis suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwan takwabi. To amma jama'a, ba a jihadi sai ya cika sharuɗa ya kai bakwai. A cikin sharuɗan ma na kusa kusa akwai yin jihadin a ƙarƙashin shugabanci. Ba kawai in abu ya faru sai in shigan ɗauko taɓarya, hayya alal jihad, wani ya ɓalla masallaci, daga nan kuma sunansa barna, kawai ya kira sallah sai kawai gabza gabza. A ƙarƙashin wa kuka yi? To ba na annabi ba kenan wannan jihadi. Malam, ka duba duk girman jihadi, ana kashe ka a wurin jihadi, aka ce kar a ma wanka, a ji abun ne ka kawai, dan aljanna kuma da wanka za a mar. Amma in yanzu aka zo za a yi jihadi, sai ka je ka ce wa babanka da mamanka, kun yadda in je aljanna fa? Idan ka ce wa babanka, baba ina so in je jihadi, ya ce ba za ka je ba, to zauna. Mama ina so in je jihadi, ta ce ba za ka je ba, zauna. Wani ya zo ya ce, ya Rasulullah, na fito zan bi ka jihadi. Da wa zai je jihadi? Da manzon Allah. Amma iyayena suna ta kuka, ba sa so in je. Manzon Allah ya ce a tsaya, ina yake? Koma ka sa su dariya, ka yi jihadi a gida. Ga babban jihadi ka bacci, za ka zo jihadi da ni? Idan ka ga baka tambayi izinin iyayenka ba jihadi sai in faɗo muku yi a cikin anguwanku ko garinku. Kawai kuna cikin zaman ku a anguwanku ko a garinku sai abokan gaba suka faɗo, to ba tambayan izinin iyaye don nan kare kai ne. Amma matuƙar wani waje za a je, ya ce baba in je, mama in je, eh, Allah ya ba da nasa, a'a ba za ka je ba, sai ka zauna. Haka muke yi yanzu. Wasu ma da suke cewa jihadi jihadi, ba jahilai ba ne? Wani ya san menene jihadin ma? Ya san ma ya ake yi? Karatun fatiha ma wani bai iya ba fa. Da maganar jihadi jihadi. Akwai shugabannin musulmai idan jihadin ya kama za a za su ce a yi. Amma yanzu ga jihadan kabira kaki. Wala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Jihadan kabira, inji Ibn al-Qayyim, shine yin wa'azi da da'awa da Alqur'ani. Wani wajen ta'alimi kake zuwa? Wani wa'azi kake zuwa? Wa kaje kai ƙoƙarin ya musulunta? Wa kai wa kyawun ɗabi'a cikin wanda kuke aiki da shi ba musulmi ba, kake jawo hankalin sa ya musulunta? Wani gudunmuwa ka bayar a masallacinku? Wani taimako ka bayar? Wani wa'azi za a je ka biya wani ko ka je da kanka kai? Sai bare abun nan saboda kana da wata manufar a balla shagunan mutane, kai ka ɗauko wani abu ka ce wai ganima. Wallahi a gabana wani yake cewa wai ya ga wata wai mai sai da ayaba, ya ce Allah Allah yake jihadi ya taso daga anguwansu ya tsero, wai ya kama ta ya tafi da ita, ya samu ganima. Kana ji wani yana da hankali? Ya san menene jihadin ma? Manzo Allah ya ce la tatamannu liqa al aduwi, kai kada ku yi burin ma a haɗu. In ta kama sai an haɗu, to sai ku yi haƙuri. Jama'a mun gane? Kada wallahi ina ba mu shawari jama'a, ko wa'azi muke sauraro, karka kuskura kana sauraron wa'azin masu sawa mutane zafin kai. Ma'ana sai dai in zafafawa ne akan aƙida. Shi zafi akan aƙida komin zafinsa ba zafi ba ne. Amma zafin kai cikin abin da ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kar ka yadda da wannan. Idan baka da karatu, ka san karatutukan suwa kake sauraro. Kun fahimci maganar nan? Idan baka da karatu, ka san karatuttukan suwa kake sauraro. Amma mai karatu kowane layi aka shiga zai fita. Amma wanda bai da karatu, to sai an yi ƙwallo da kai, sai an sha, sai an shiga 18 an maka kaca-kaca ya fi sau 100, ka rasa na kamawa. Jama'a mun gane wannan? Allah ya gane da mu abin da yake daidai. Mu je? To shikenan, mun fara jihadi kenan.
Da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In Allah madaukakin sarki ya kai mu sati mai zuwa, za mu ci gaba. Amin, amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya kyakkyawan sa.
Amin, amin, malam.
Gaskiya wannan nasiha amma nasiha kuma nasiha nan a faɗaɗa ta sosai da Allah.
Allah ya taimake mu.
A tuttura wa bayan Allah, a tuttura, a tuttura wa gida. Gaskiya yadda malam kai nasiha nan wani suna da wani abu guda. Wannan yawanci ta fi wajen iyaye. Gaskiya yawanci da kamar yadda ka faɗa za a daki ɗanka. Ni ɗin nan wani abu ya taɓa faruwa sama da shekara ya doshi 30. Na koma gida aka ce in ka fita ka samu wani makwacin mu ka masa godiya. Na ce to me? Ya ce ya wa kama wani ya yi kaza ya kaza ya masa duka, kuma ni na ji daɗin wannan duka. In ji uwarsa kenan. Wallahi na fita na yau mutumin nan guda domin dai har gobe cewa nake duk ƴaƴana kara kamar lokaci. Kowa in yi mar ba daidai bai gyara shi yadda ya kamata tukuna, ba sai an sami ba.
Masha Allah.
Yawanci muna da abun nan sai a taɓa yaro sai a zo a ce za a mutu da wanda ya daki yaro. Kuma gaskiya akan gyara ake taɓa mana yara, ba wai akan a'a.
Sosai ma kuwa wannan, sosai ma kuwa wannan.
Gaskiya alal hakika mu iyaye yadda ka faɗa mu koma gidaje a binciki yaro aboki. Ko wata ba a yi ba mutum biyu suka zo neman wani yaro. Na fito waje, sun fito da shi, na fito waje na fito. Yaron nan da muka koma gida buɗe min wuta ne ma tukunna baba ya Wutan nan kan ce kai da su dan abun nan ɗin.
To ka duba fa.
To ai
Wai, kai ma sai wutan ai dole ai.
Da kyar wallahi da yaro muka sha tunani da shi.
Ka duba fa.
Wai ai yanzu ya kai ya kaza mutane sun biyo ba shi suka kama ce ba na su buƙata. Mai kace kace da mutanen da suka musu.
Yawwa.
To gaskiya mai bincike.
Gaskiya ne wannan magana.
Wallahi akwai ɗan ta'adda wasu ba za ka sani.
Sosai ma kuwa. Ƙwarai da gaske. Amin, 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 amin. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Bismillah. Na'am.
Da yake na ɗauka daga saminan da nake da sani kuma daga addu'a.
Eh, to shikenan za a mana wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Wala Allah saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya da aljanna.
Amin, amin.
Allah ya ji kan mahaifa. Allah Ya zuriya.
Amin, amin, amin. Amin, amin.
Wanda suke zuwa wannan karatu, wanda suke sauraro, da wanda suke bibiyar mu ta kafafen sada zumunta, Allah ya mana albarka ya karɓa.
Amin, amin. Amin, amin.
Wannan mai tambaya ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, ya addu'o'i na alkhairi sosai.
Alhamdulillah.
Ya ce akramaka Allah, a cikin layuka da ake amfani da shi na waya ɗin nan kamar su irin su Etisalat su Glo da waye. Ya ce to akwai wani shago da ake zuwa a ba da 500 sai a tura maka katin 5,000, amma ba branch na kamfanin ba ne. Ya ce to shi dai yana yin haka amma yana tsoron kar ko ana zaluntar kamfanin, shin hakan ya halatta ne ko kuma dai zalunci ne?
Malam, ku daina yawan tambayoyi akan abin da bai abu nan. Kai kan ba an buɗe shago ba ne aka ce ka ba da 500 a tura maka na 5,000? Ba su a tura maka kai gaba. Me damuwar ka kai? Yi ba shi ya ce ya yadda zai maka haka ba? Yi ba ni 500 tura maka katin 5,000 ba shi. Me damuwar ka kai? Na? Yau to shikenan. Yi shikenan, ba wani damuwa a wannan. Yanzu kamar mutum yanzu ya ce ba ni naira 100 in baka damin rake. Sai ka ce a ya zo ma yanzu bakin ne ya ga mamaki. Na'am, je ba da.
Allah saka da alkhairi. Aka yi wakalla wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ƙara ma lafiya.
Amin, amin malam.
Ƙara nisan kwana mai albarka.
Amin, amin.
Ya ce malam ina so a mun cikakken bayani akan yin alkunuti a cikin sallar asubahi. Muna karatu cikin littafin Ashmawi sai muka zo kai sai aka ce mana wani bid'a ce, shine nake so a yi mun bayani akai hukuncin ta a musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yin du'a'u alkunut a sallan asubahi a mazhabin Malikiya mustahabbi ne. Mun gane ko? Kuma sun ɗauki amalu ahlil Madina na yin alkunut ɗin sirran, idan mutum ya bayyane ma ta yi, amma sirran yustahabbu. Da haka ni bana daga cikin masu cewa bid'a ne in mutum ya yi alkunut a cikin sallan asubahi a raka'ar ƙarshe. Na fata mun gane. Allah ya ganar da mu. Bal mustahabbi ne a mazhabin Malikiya. Na'am. Kafin mu yi addu'a, in Allah ya kai mu ranar Juma'a mai zuwa da yamma za a buɗe samina ta jihar Gombe wanda za a buɗe a masallacin Juma'a na ɗayan Allah ya yarda. Kuma a mazannin rijista za a yi 1,500, kuma za a yi darussa guda bakwai.
Kuma na tabbata waɗannan darussa guda bakwai ɗin, na faɗa kwanan na wuce wajen stadium tsakiyar rana, na ga manya-manyan motoci suna fakawa, kuma kuɗi za ka bayar ka je ka kalli ƙwallo, in ta ɓaci kuma ka dawo da tiya gas da jan ido kamar baru, ko ba haka ba? Wannan kuma za ka zauna a masallaci ka samu karatu, ka samu lada, ka taimaki addini. Amma in shaidan ya yi wasa da hankalin mutum, sai ya nuna masa cewa abun addini ma sai an ba da kuɗi. To abun shaidan aka ba da kuɗi? Da haka jama'a, wanda zai iya rijista ya je yi, wanda zai iya bai da lokaci ya yi wa wanda yake da lokaci. Man jahaza ghaziyan faqad gaza. Yaran da suke makaranta, ta hanyar makarantunsu an musu rangwame, za su ba da 500 500 su kuma su shiga. Shigan nan yana da muhimmanci jama'a. Shi samina ba kaman wa'azi ba ne da a zo ko a yanko aya can, a ɗauko hadisi. Duk malamin da aka ce yin nan yanzu an ba wa malaman nan su je su yi nazari, ya kai wajen wata guda yanzu. Kuma maudu'i kaza, je ka yi nazari ka zo ka ba mu tsawon awa guda. Ba yanda za a yi da kaman wa'azi haka kawai a faɗo a yi wa'azi, yana da wahalan gaske. To a bawa abun nan muhimmanci, mu je mu taru kawai a gan mu, musulunci yayi ƙarfi. Idan ba a samu irin waɗannan abu na wayar da kai, sai mu zama gidadawa. Ka je ka ga waɗanda ba sa irin waɗannan abubuwan, za ga a gidadanci suke. Gidadanci ko musulunci bai da gidadanci ba. Ko ana so mutum ya zama gidaje jama'a? A duniya ma ba a so ka zama ba gidaje, kuma yanzu kowa a duniyan nan baya so ya zama ba gidaje. Yanzu na tabbatar maka da cewa waɗanda ba su da akawun a masallacin nan su suka fi kaɗan, ko ba haka bane? Aha, saboda me? Tunanin garaɓasa za ta shigo ko? To Allah ya sa ta shigo. To don Allah mu ba wannan abu muhimmanci, Allah ya ce muke. Duk wanda yake son rijista zai samu 'yan kwamiti na wannan masallaci din, insha Allah ta'ala za a masa rijista, za a baka certificate, kuma za ka shiga da receipt da komai, ka samu waje ka nitsu ka ji. Kuma baɗi ba sai an ce maka koma ba, za ka koma in Allah ya yarda. Muna fatan Allah ya taimake mu. In akwai mai magana ɗaya ko biyu, ba mu mai addu'a. Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin malam, amin, amin, amin malam. Amin, amin, amin. Allah ya karɓa, Allah ya saka alheri.
Abin da ka faɗa game da shaye-shaye da dutsen nan da sauran su, wallahi tallahi muna kewaye da su.
Subhanallah.
Gaskiya. Saboda haka mu 'yan anguwan nan wanda suka ji wannan, don Allah don Annabi mu maida waɗannan wanda suke waɗannan abubuwa ya kai mu kyamace su. Gaskiya mun sani ga shi kwalo-kwalo, ka san wani, ka san gidan wani, ka san gidan wani, ka san gidan wani. Muna ji muna gani.
Sauke.
Gaskiya mu mai da hankali, mu mazauna anguwan nan. Da fatan Allah Ubangiji.
Amin, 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 amin. Allah shirya da mu gaba da Allah kara mana shirya. Na'am. Ko biyun nan ne kawai, kar wani da Allah ya daga muna. Na'am. To barka dai. Alhamdulillah.
Ni a garin Kano Magana ta gaskiya, abin da ka faɗa akwai shi zuwa garin Kano.
Na'am.
Magana ta akan luwaɗi. Dan a garin Kano luwaɗi ta ƙungiyoyi ne ba su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A garin Kano luwaɗi a ƙungiyoyi ne.
Subhanallah.
Dan an ce wannan luwaɗi ne ba a muke mamaki.
Eh, baya ma wani damuwarsa. La haula wala quwwata illa billahi.
Wallahi malam, wannan ba abun mamaki ba, kamar riga ce ka ce ka saka.
Ka
Ƙaramin yara har babban a je a siya maka jesi, riga, takalmi, a je a luwaɗi kwanan ba haka bane malam.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dangane da magana akuya, amfani da akuya a garin Kano, a gari na unguwa ta ma na san wanda yi.
Subhanallahi.
Wallahi tallahi malam. A garin Kano, a gari na san wanda wannan amfani da akuya.
Kai. Kai. Kai, aiki ya same mu fa. Allah, Allah, Allah ka shirya da mu. Allah ka ƙara mana shirya. Na malam muna. Allah ya ba mu dama. Allah ya ba mu dama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Mala da mu yi magana kai daga kai, kar wani ya sake magana don Allah, in dai ba na addu'a ba. Na'am. Eh. Malja'u JIBWIS Asas College, Asabar da Lahadi duk. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin warham banda kofofi wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira, Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuri'ar mu, Ka shiryar da matanmu, ka ji kan iyayenmu mata da maza. Ya Allah, duk wani wanda shaidan ya galaba akan sa yake mugun aiki, Allah ka tusa masa shirya, Allah ka shiryar da shi, Allah ka sa ya daina wannan. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka, waɗanda suke kan shiriya ba sa tunanin wannan, Allah ka ƙara kauda tunanin su akai. Ubangiji ta'ala, muna roƙonka ka mana gafara, ka ji kanmu, ka sa aljanna firdausi ita ce makomar mu. Ya Allah, muna jin neran Najeriya tana ƙara daraja, tana ƙara daraja. Muna jin mai di tana sauka. Allah ka ragargazo da mai di, Allah ka yi kace-kace da dala, ka ɗaga mutuncin neran Najeriya akan dala ninkin ba ninki, ka ƙara mana tattalin arziki. Dan tsada-tsada da muke ji, shinkafa tana ɗanyi da masara, Allah ka yi wa ƙasa da ita. Allah ka hore wa kowa inda zai riƙe iyalansa cikin sauƙi na halal, ka rufa mana asiri. Akwai bayin Allah da aka kawo, an yi kidnapping ɗinsa bayan wancan satin, aka ta addu'a. To alhamdulillah, Allah ya kuɓutar da shi ba tare da komi ba. Ubangiji Allah ka ƙara kuɓutar da duk waɗanda suke hannu. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.